Mutane da yawa suna mamaki idan suka ga irin a lot of profit da ake samu, irin X, wani ya ga 19x, wataran wani ya ga 140 something x da muke samu a trading da muke na meme coins, abin yana ba shi mamaki. To ɗan uwa, kai ma za ka iya in har dai ka mai da hankali. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wannan bidiyon. Wannan bidiyon ba wani tsayi zai ba, I think it will be just 4 minutes, ko kuma in ce ba lallai ma ya kai minti 4 ba. Ka tsaya ka kalla tun daga farko. So kamar yadda ku sani, wane hanyoyi Musti Tech yake bi wurin da yake samun irin wa'innan profit ɗin excess ɗin da dai sauransu? Eh to, a cikin wannan bidiyon insha Allahu zan faɗa muku manya-manyan hanyoyi da nake bi wurin da nake samun wa'innan coins, kuma nace nake trading wa'innan tokens ɗin da za ku ga wani ya bamu 10x, wani ya bamu 50x, kai har 200x ina samu a trading meme coins, 200x fact. Dan yanzu akwai coins ɗin da yawa a group ɗin nan sun sha yin 100x, 50x, 20x. Sai dai dama irin 100x ba ko da yaushe ba da 200x. Yawanci dai irin 10x ba wani abu bane, ba baƙon abu bane, wanda wannan in dai ana trading, in dai kasuwa tana da kyau, kusan yakan faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba. So wannan shi ne. So wasu hanyoyi Musti Tech yake bi wurin yin gudanar da wannan trading ɗin har yake samun irin wa'innan a lot of profit ɗin sometimes? Yanzu kamar yau last trade ɗin da muka yi a group, I think mun yi trading, gashi nan na sa mana wannan coins ɗin mai suna bot. Na sa shi da misalin ƙarfe 11:15, wanda ban ma sani ba har 12 ta yi, ashe har ya bamu almost 7x. So kun gani trade ɗin na irin profit ɗin da coins, kun ga wannan 200%. So duka meme coins a samun 200%, 300% ba wani abu bane. So wane hanyoyi Musti yake bi, wani irin coins yake trading, wanne ne baya trading da sauransu? Eh to, na farko dai Musti yana trading new face. Idan aka ce new face ana nufin sabbin token, kamar bidiyon da na yi ɗazu, ko in ce ɗazu na posta bidiyo nake cewa yadda mutum zai yi tracking, yadda mutum zai yi X tracking, yadda za ka ringa tracking X, misali X tracker. So duka ina amfani da waɗannan abubuwan wurin yin trading. Misali gaskiya ina yin live trade, wataran zan iya tsaya a screen ina kallon screen. Me nake nufi ina kallon screen? Ina kallon kasuwa, zan iya awa 3, 4 haka 5. In ina da time ma har fiye ina diba kasuwa ko ina diba Twitter what happen, saboda mu ga me yake faruwa lively, saboda mu ga cewa wane irin coins ya kamata mutum ya trading a irin wannan lokacin. Wani bi kuma bana duba X misali, wani bi kuma ina trading misali kamar long time coins. Bayan na ce muku ina trading new face, irin token da ba su wuce second da creating ba. So ina trading irin wannan token ɗin. Na biyu kuma ina trading token ɗin da already suke da future. Me nake nufi da haka? Akwai token ɗin da suke da future, misali za ka ga token already maybe yana da wani tsari, kuma in ce akwai abin da na hango a kansa da dai sauransu. Yanzu kamar irin wannan cash card ɗin under Robinhood ne, irin wannan token ɗin zan iya shigan trade ɗin in bar shi ma ya daɗe. Na san wasu za su tambaya, to Musti, like irin tsarin holding ɗinka, wane irin holding kake yi? Kamar yadda na faɗa muku ina trading new face wanda zan shiga ina kallo yana bani profit 3x, 4x, 5x, 10x in fita. Ina kuma trading wanda kawai ina neman 100% ne da 200% ko 200% ko 50%. Wani irin token ne? Wani irin token da nake shiga irin token da suke da future. Wani token da ga ya reaching irin 2 million market cap ko 5 million. Wannan ina da possibility token yana da future a gaba, ko kuma it will still catch attention, and kuma still I believe cewa akwai dalilin da zai sa mutane su siya wannan token ɗin again su ci gaba da siya. To shine zan yi holding ɗinsa for a one couple of one week, wani bi one week, wani bi 2 weeks, kai wala har fiye da one week ina holding token a DEX kuma still ya bani profit. Kun gane? Kuma yana iya bani loss. Da yawa ana samu, ya danganta da yanayin yadda kasuwa take. Loss is not ba wai faɗuwa bane, is a part of the game, I think. In my understanding, ban sani ba you. So kun ga irin wayannan trade ɗin duka ina yi. So kun ga na kawo muku option ƙwara biyu. Na farko ina trading new face, sabbin token. Na biyu ina trading irin kamar token da suke da future da dai sauransu. Na uku kuma akwai token da za ka ga irin ba su wuce irin 200K market cap ba. To amma kuma akwai token ɗin da za ka ga eh akwai possibility na cewa maybe akwai dalilin da zai sa mutane su siya token ɗin ko zai iya tafiya millions.
Don da yawa na sha trading coins irin yana 100K, 200K, in zo in same shi a 10 million, 5 million. Ya sha faruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. 2 million, 1 million. To ta yaya ake gane wannan token ɗin? To irin wannan tokens ɗin daman kawai za ka lura da babban mistake da mutane suke shi ne mutum zai yi holding token amma bai san dalilin da ya sa ya yi holding ba. Eh to, na ji ka san dalilin da ya sa ka yi holding, maybe kana so ka sami profit. To amma me magana na biyu, shin me zai sa mutane su ci gaba da siyan token ɗin nan? Kamar kanka waƴancan biyun ƙwara uku, me zai sa mutane su ci gaba da siyan token ɗin nan? Shin token ɗin yana da narrative, perfect narrative wanda zai iya jan hankali, attention na mutane, and the branding ɗin da suka yi na page ɗinsu a Twitter, saboda branding yana taimakawa sosai. Me ake nufi da branding a trading meme coins? Misali yanzu kamar wannan page ɗin na Cash Card. Kun ga gashi suna da hoto da hoton kuliya, hoton mage ko? To a page ɗinsu bari mu gani yanayin branding na page ɗin. To kun ga branding na page ɗin look perfect, amazing. Da farko dai gashi nan a hoton su na page ɗinsu, "Robinhood original condemn Cash Card during this", gashi nan kun gane news ne da sauransu. So a nan kuma hoton shi ma gashi sun sa hoton mage ne, mage again. So wannan shi ake nufi da branding. Kamar yanzu page ɗin Musti Tech, wanda na san wasun ku ba sa following ɗina a Twitter, yana da muhimmanci a ce in dai kana bibiyan mu a YouTube ka ringa following ɗina a Twitter, wato Musti. So wannan shine page ɗina na Twitter wanda da yawa wasu ba sa following ɗina. Za ka zo ka yi following ɗina, ka yi searching Musti Tech, za ka ga account ɗin yana da mutum 1,000 da wani abu. So kun ga wannan shi ake ce branding. Kun ga yadda na gyara page ɗin, misali da na sa misali photo, cover photo, logo, already kana shigowa ka san maybe look amazing or look professional da dai sauransu. Wannan to ka ringa lura da irin wannan token. Ba wai kowane token ba ne sun ya kalla yake nuna cewa wai yana da kyau. Kawai abin da nake nufi, yana ɗaya daga cikin kashe-kashen da yake da muhimmanci a ce kana lura da su. Shin me zai sa mutane su siya token ɗin? Shin na riƙe wannan token ɗin, me zai sa mutane su siye shi, kuma me zai sa ya tashi? Ka tambayi kanka wannan. In dai baka da amsa, to ban ga dalilin da yasa ka riƙe wannan token ɗin ba, maybe for a long time. Maybe za ka iya riƙe shi for a short time kana watching ɗinsa. Because a wannan space ɗin na trading meme coins akwai a lot of scam, akwai a lot of project, scam project. Duk wani token da kuka gani project ne misali, amma kuma akwai a lot of scam project, amma kuma akwai a lot of good project. But amma scam ɗin suna da yawa gaskiya. Don wasu suna creating token ne don su cuci mutane, wasu suna creating project ne don su cuci mutane, wasu suna building project ne don su cuci mutane. Don haka you have to be very careful. A ƙarshe, website ɗin da nake amfani da su wurin trading meme coins sun haɗa da Terminal, akwai GMGM, ina amfani da application, ina amfani kuma da website. Akwai Axiom, ina amfani da website ɗinsu. Ina amfani da irin su Crypto Predict, ina amfani da DeFi Llama. DeFi Llama ina amfani da shi ne wurin predicting na kasuwa, misali volume na kasuwa. Last check da na ma Solana, I think 1 billion na ganta days volume ɗinta. Kun ga yau ma ya ƙaru. Yau gashi muna da 24 hours volume, muna da okay. Okay, ban duba ba, let me check. Yau muna nawa ga watan August? Yau muna 12 ga watan August. Bari mu yi refresh mu ga me yake faruwa a volume. So shi wannan DeFi Llama ɗin gaskiya yana taimakawa sosai because za ka ga days volume, ka san me yake faruwa. So on 11 August, jiya kenan, volume ɗin ya kai 1.4. Dan rabon da in duba shi kamar tun August 8. Gaskiya ko na duba shi August 8 bai kai yadda ya kai jiya ba kenan, August 10 ba. Don August 10 sai da ya kai 1 point almost 5 billion volume, 24 hours volume. So kun ga hakan na nuna cewa gaskiya an sami wannan sosai. So wannan DeFi Llama ɗin ina amfani da shi ma wurin abun nan. So and also ina amfani da Jagaban shi ma, the screener, wanda yawancin ku na san shi kuke amfani da shi. Sannan ina amfani da Twitter already, shi ne shi ma. So da dai irin su Crypto Predict, wannan coin market cap ɗin. So kawai dai shi dai wani bi shi ma ina duba volume ne na coins da kuma what happened around the market and what happened irin kan volume da wasu abubuwa etc. Kada ku mance da subscribing da liking, ku ci gaba da kasancewa da Musti Tech. Assalamu alaikum.